Zumuncinmu TV YouTube channel. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai suna Zumuncinmu TV, inda za mu ci gaba da kawo muku shirinmu mai suna asalin shigowar Wahabiyanci da Izala Najeriya, wanda yanzu za mu tashi halƙa na biyu, halƙa kashi na biyu cikin halƙa na ɗaya. Idan ba mu manta ba, mun tsaya inda aka a daidai inda aka shigo yacca Wahabiyya take da yacce Izala take, da wanda ya aike shi ne asalin wanda ya zo da Wahabiyya Najeriya, da kuma wanda shi ne ya ƙirƙiri Izala a Najeriya. Ma'ana dai Izala ya ce a cikin Wahabiyanci, inda muka ji malam ya kawo cewa Sheikh Mahmud Gumi shi ne wanda ya shigo da Wahabiyanci Najeriya, inda Malam Sama'ila Idris ya ƙirƙire ta. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna tare da zaratan matasan malamanmu, wato Sayyidi Muhammad Awal Zaki Jos da Sayyidi Ibrahim Salisu Muhammad Kano, wanda su ne masu gabatar mana da wannan shiri. Malamai, kun shirya? Bismillah.
Malam Sama'ila Idris ana nan, ana nan, ana nan. Daga nan sai aka ce kamar yadda wasu malamai suka kawo, amma ban da shi a rubuce gaskiya, ban da shi a rubuce, amma na fi son in zai magana in yi magana abin da nake da shi a rubuce.
Gaskiya ne.
In yi magana abin da nake da shi a rubuce, ba wai kawai shaci faɗi ba, na son irin wannan. Shikenan, Malam Sama'ila Idris shine mu'assasin Izala. Ƙungiyar Izala Malam Sama'ila Idris shi ya assasa ta, amma aqidar Wahabiyya wanda ya zo cikin Najeriya shine Malam Abubakar Gumi. Shikenan, daga nan gidan soja aka zo aka yi ne aka mai transfer, da aka mai transfer daga nan Sokoto ya koma, kamar yadda shi Albani yake faɗa, ya koma aka mai da shi Kaduna ne ko aka mai da shi Jos. Daga nan, daga can kuma sai aka kore shi a gidan soja saboda ba retire yi ba, saboda bai da pension, bai da gratuity, bai da shi, wallahi tallahi.
Kora ce.
Gidan da yake zaune ma, gidan haya ne yake zaune a wannan lokacin, saboda daga gidan da yake zaune da gidan Maulana Sheikh Mutahhar da ya zauna a haya farko kusan makwabta ne, ba su da nisa, gida bai da yawa tsakaninsu a wannan lokacin. Shikenan, daga nan Malam Sama'ila Idris sai ya gudu a soja, sai ya zo yana zuwa gareji, yana hawa drum, yana wa'azi, sai a ce da kakin soja cewa ga wani soja can yana wa'azi, sai abin yana bawa mutane sha'awa cewa ga soja kuma da wa'azi, abin mamaki, soja ba a saba gani ba, sai mutane suna jonawa a gareji ba, a gareji a nan Jos, a nan yake yi. Duk ɗan Jos ya san abin da nake magana kuma ya san inda nake magana. Shikenan, Malam Sama'ila Idris ana nan, ana nan, ana nan, sai yana samun fatawa gurin Malam Abubakar Gumi, yana samun fatawa gurin Malam Abubakar Gumi, yana samun fatawa gurin Malam Abubakar Gumi. Izala tana nan tana haɓaka, tana haɓaka, yana samun ana in aka samu wani tsohon ɗan shaye-shaye ko kuma wani ɗan tasha wanda ka san akwai direbobin da suka yi karatu amma dai ba karatun, sun ɗan yi karatu ɗan sama-sama ko gardawa haka, karatun bai shiga ba sosai, ana direbanci, ana wasu abubuwa a tasha, sai a ce to wai wannan ya ɗan gane wani abu yana tare da shi, sai a naɗa shi, sai a bashi rauni, a ce shikenan wannan shi ma ya zama jagora, sai a bashi, ce to alarama ina rawaninka. Sai aka samu masu jan baki. Daga nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. A 1978 ko a 1978 a wani kauli suka ce a 19, kamar yadda idan ka shiga website na Izala za su baka abin da nake faɗa.
Tarihin Izala.
Tarihin Izala za su baka labarin kirkiranta a shirya Izala. Can kar ka manta da Gumi fa, na ajiye Gumi a gefe tukunna. Yanzu mun zo maganar Izala. Wahabiyanci ta shigo Najeriya, amma ana karanta da shi sai a hankali a hankali. Shi Gumi ne ya zo da shi turu hanyar turu da gurin Larabawa, ta gurin inda ya shawo gurin jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab kenan.
Shikenan a 1975, a wani guri kuma sun ce a 1978 sai aka kirkire ta, aka assasa ta a nan Plateau State a Jos.
Ina fahimta.
To a wani lokaci
Aka ƙirƙiri me? Me aka ƙirƙira?
Izalan za a kafa, za a sa mata suna.
Okay, yanzu
Ai lokacin ba ta da suna, kawai malami ne mai wa'azi.
Okay, ƙungiya kenan.
Ƙungiya lokacin za a kafa ta, za a sa mata sunan ƙungiya kaza.
Okay, to idan na fahimta kenan, shi Wahabiyanci shine aƙidar.
Sai aka ce to na
Shi kuma Izala wata ƙungiya ce a cikin Wahabiyawa.
Shine aqidan. Shikenan halawati in ji Fulani, magana ya ƙare.
Na fahimta. Na fahimta, na fahimta.
To a 1978 aka ce to ya kamata a yi wa wannan tafiya sura. To gwamnan a wannan lokacin soja ne, sai ya ƙi amincewa. Sai ya ce bai yadda ba.
Shi gwamnan.
Gwamnan sai ya ce bai yadda ba, bai amince ba saboda zaman lafiyan ƙasa. Saboda zaman lafiyan ƙasa. To a lokacin Izala tana tsakanin Kaduna da Jos.
Na'am.
Shikenan sai aka zo sai aka yi wa Inuwa Ali a Jos yake, sai aka ce masa ga wannan harkan za a samu kuɗi. Shi kuma a lokacin suna rikici tsakaninsa da Shehu Salihu na Kande akan siyasa.
Ok, shi Inuwa Ali ɗan siyasa ne?
Ɗin siyasa ne. Ai in dai za a samu kuɗi to su iya wuya ana na a wurin.
Allah ya gafarta da. Na'am.
A afuwan, ba Inuwa Ali ba, Yaya Ada. Yaya Ada shi ya mata rijista da sunan za su samu kuɗi a waje.
Na'am.
Turu Malam Abubakar Gumi. In aka mata rijista to za a samu kuɗi ta gurin. Shine Yaya Ada shi ya mata rijista. Shi ya mata rijista. To shikenan ana nan Inuwa Ali shi ya gabatar duk abin da za a yi. Sai Inuwa Ali aka ce to ana tsoron kar wani abu ya biyo baya. Sai Inuwa Ali da aka gaya masa aka sai ce to ba komai, shi kuma zai ɗauki nauyin a yi lafiya, a yi taro lafiya, a watsa lafiya, babu abin da zai faru.
Ok, taron ƙaddamar da ita kenan.
Taron gabatar da a kaddamar da ita, sai aka ce to ina za a yi taro, sai aka ce to a jeran Palm Studio a Plateau, a nan Jos, a cikin garin Jos. To a nan aka je aka kaddamar da ita, an tura Malam Abubakar Gumi sai ya ƙi zuwa, bai zo ba.
Ta. Ok.
Saboda me zai biyo baya, ai dan boko ne mai wayau ne. Shi kansa bare kulle ba.
To bara mu ji. To bara mu ji, za mu ji.
Shikenan da aka turo sai Malam Abubakar Gumi bai zo ba, sai ya turo Lawal Ikira. Malam Lawal Ikira shi aka turo,
Ok. Shi ɗan kaman na wakilinsa kenan.
ai shi ne wakilinsa a gurin taron.
Na'am, na fahimta.
Ana tare da ni ko? Shikenan da aka turo Lawal Ikira sai ya zo.
Ina fahimta.
Da ya zo shi ya zo a kujeran Gumi. Amma kuma abin da nake son tabbatar da wannan shine zaka ga na tura maka video, zaka ga one. Saboda haka a play ɗin video, na turo video wanda zai tabbatar da cewa ga wanda aka turo, kuma an yi baran-baran tsakanin ko ya yi baran-baran da uwarsa da ubansa.
Ok, bidiyo.
Kaga tun da kan Ibn Taymiyyah ya rikici da mahaifinsa, aka zo kan Muhammad ibn Abdul Wahhabi, kaga da suka yi baran-baran ba shi ba mahaifinsa.
Shi ma yayi.
To dukkan wanda ya shiga Izala malam sai da ya uwa ka ubanka da babansa. Amma kuma za ku ji yanzu maganan a play ɗin video number 1. Sannan sai mu ci gaba.
To abin da nake wai shi ma shi Sama'ila Idris to ina ya samo aƙidun?
Da ya samu Idris shi ba ya san ai shi an cusa masa ne a can baya.
A can baya ka ce almajirin Gumi ne amma sai ya shiga
Soja.
Soja ba tare da sanin shi Malam Abubakar Gumi ba.
Haka ne.
To abin da nake tambaya shine,
Na.
Ok, sai da ya koyi aƙidun a wajen Malam Abubakar Gumi sannan
Kafin ya shiga soja ai. Ai ba a san ya shiga sojan ba. Ka fahimta ko?
Na fahimta. To shi bidiyon ya
Sarki zaki yayi nisa kenan ina gani. Abin ya ƙi ko?
Ai shi ne.
Shi Samla Idris da ya fito daga gidan soja sai ya fara wannan da'awan yana cewa sa laya ma
Jahiliya ko Kadiriya, oho, ɓangaren Shi'a, ɓangaren gargajiya, da ɓangaren ahli sunna, babu inda rashin ladabi ya aje kaya ne sai ƙungiyar ahli sunna. Wallahi ku bincika da kyau, kowan mu kuri ya kai da babbana. Bai yiwa ko ai addini babu babba, wallahi bai yiwa, dole sai akwai babba. Ku bibi ƙudan zuma, sanda duk ƙudan zuma ya taso, sarauniyarsu wallahi tana nan. Ku bibi tururuwa, ku karanta kissa Annabi Suleiman, ku ga abin da sarauniyarsu ta faɗa musu. Ku diba cikin jakai akwai shugaba, cikin awakai akwai shugaba.
Sarki zaki, ba wannan muke so a sa ba.
Ku diba ko ina akwai jagora. Wallahi in kun ce ba ku yarda kowa babba.
Ba wannan Bello Yabo ne.
Da ƙungiyar JNI ta yi, sai wasu almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin to ai JNI inda mutuwa ta mutu, sarakuna sun lalata JNI, ya kamata mu hito da wata sabuwar ƙungiya wadda za ta zuwa ta wa addini aiki.
Bello Yabo muke so a sa mana.
To lokacin nan na almajiran Malam Abubakar Gumi sun kai tunanin a hito da Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kaji hitowa da Izala 1978. Sun kace sun kai lancin na farko Jos. Mallam bai samu zuwa ba, matsayin ubansu ya tura wakili na Malam Lawal Abubakar, shi ya wakilci malam. An haƙirƙiro Izala. Duk wanda an waren mu wanda an Najeriya ya san wanda Izala ta taso. Dan Izala ya yi faɗa da ubanai. Eh? Haka ne ko ba haka ba ne? Akan gaskiya. Akan sunnar Manzon Allah dan Izala na iya faɗa da ubanai, yayi ba ma yana iya ba, yayi faɗa da ubanai. Duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuka ganin mu. Eh? Gaba da gaba ni tsaya mun kai da babana. Lokacin nan sannan ba a fahimta ba. Kun gane ko? Dan Izala an amshe mai mata, ana batun a sa lalle da ɗaya an gama komi akan izalan nan an amshe mai mata. Saboda ne kila ga wata bid'a an ce ya ce shi tunda bid'a ta lalle bai a tsaya a yi auren nan akan sunna. Shi Asabar shi zai zama sababiyar lalacewa auren. Amma yi auren in an ka zo an ka haihu akan bid'an nan ɗaya maka ruhi ya tattaron addu'ar suna, aure nawa nan mutu akan ta. Dan Izala nawa uba ne ya kore shi da gida da gida kuma yayi hankuri. Eh? Yayi duk kun gane mu nan ne an ga na yi shekaru cikin masallaci ne a kwana an kore ni da gidanmu. Eh, akan Izala. Akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ka taho su sai da aka sannan su an manyan mallaman Izala sun ka ce mana ba a cin yankan mushriki, jiya ba mun yi magana yankan mushriki ba.
Ya isa kowa ya isa ga sarki zaki. Haka ma yi.
Eh? Sun ka
Wannan kaji wanda ya wakilci Malam Ismail Idris, ai Malam Abubakar Gumi ko?
Na'am.
Daga bakin Malam Bello Yabo, kuma yana raye bai mutu ba.
Malam
Bismillah.
Eh, a ci gaba, ci gaba. Zan ɗan yi shamaki ne.
Okay. Na'am, ba komai. Shikenan Malam Abubakar Gumi sai ya ƙi zuwa, sai ya turo kaji wanda ya turo. Da ya turo a Malam Lawal Ikira.
Shi waye Ikara Something.
Malam Lawal Ikira.
Na'am.
Malam Lawal Ikira shi aka turo, da aka turo shi, shi kuma ya zo ya wakilci Malam Abubakar Gumi. Kaga duk abin da a hannunsa, amma asalin injin din shine Malam Abubakar Gumi. Shi yasa zaka ji cewa ƴan izala suna cewa lallai cewa babban malamin sa na tauhidi shine Malam Abubakar Mahmud Gumi. Zaka na cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, wanda mu'assasan Malam Samala Idris a tare da jagorancin malamin sa na tauhidi Malam Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am.
Saboda haka tauhidin da ake yi na wahabiyanci shine ake yi a Najeriya. Izala bata haifi wani dan wata mata da zai ce mana ƙarya ba ne, ƙarya babu. Izala da wahabiyanci duk abu ɗaya ne. Saboda izala ba addini ba ne, yadda kamar wahabiyanci ba addini ba ne, tauhidin su, aqidar su fasida ce, mufsida ce. Mummuna ce wanda yadda muka rusa ta a can haka izalan ma a rushe take.
Saboda wannan waƙi ya tabbatar mana, duniya ta gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam Bello Yabo ya tabbatar cewa ga wanda Malam Abubakar Gumi ya tura. Malam Abubakar Gumi, su kansu yan izalan in suka izalan Jos, Izala 1, saboda kasa akwai Izala 1, akwai 2, akwai 3, akwai 4. To Izala 1 in za su yi gabatarwa.
Kaduna kawai na sani. Ta Jos kawai da Kaduna na sani.
Ai da yake kai dan Kano ne, shi yasa baka san sosai ba. Mu ai a garin mu aka yi kwanta a kyankyashe ta. Saboda kowa muna kallon sa ne kawai.
Gaskiya ne, akramakallah.
Saboda izalan Jos, Izala 1, in za su yi gabatarwa sai su ce wane ne ya kirkiro da jagorancin malamin sa na tauhidi, Malam Abubakar Mahmud Gumi. Kaga duk abin da Malam Isma'il Idris zai yi ƙarƙashin Gumi yake yi.
Gaskiya ne.
Shikenan da aka kirkira izala, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana nan, ana nan, ana nan. Wanda ya fara muƙabala da Sama'ila Idris shine Malam na Bakura, makaho ne, dan Bukur ne, Batijjani, kuma malami ne. Shine muƙabalan farko a Bukur, a ƙaramar hukumar Jos South a nan Plateau State.
Na fahimta.
Shikenan shi suka fara muƙabala, wanda da ya ƙure Sama'ila Idris, sai Sama'ila Idris ya fara faɗa, ya ce a'a, ba faɗa ba ne, mas'ala ce ta ilimi kawai, ga kaza, ga kaza, ga kaza, shikenan.
Gaskiya ne.
Sama'ila ya sha wuta a hannunsa, bai samu sassauci a gurinsa ba ko kaɗan. Ana nan ana tafiya, sai ga abinda kuma izala suka rubuta cewa ga tafiyarsu, ga kuma mu'assas nasu. Islamiyya fi Nigeria tantama ila Salafiyya asasat fi amin 1978 miladiya لهدف البث التعليمات الدينية الصحيحة وإزالة ما يبدو في نظرها بدعة في الإسلام، في الدين الإسلامي. Izala, fitowar izala a Nigeria, wanda ake mata nasaban da cewa salafiya ce wanda aka assasa ta. Wannan in ka shiga website ɗin izala, ka shiga Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne fi Nigeria, zaka same shi. To amma akwai gyare-gyaren larabci, zan ki gyara larabcin a ciki sai mu je. Malam Ibrahim, ku yi haƙuri, malaman larabci, za a bata muku larabci.
A akramakallah ba ne.
A cewa lihadafin bath ta'limat diniya, da hadafin cewa za a yada, za a shimfiɗa ilmantar da addini a sahiha, addini ingantacce. Kaga addini da ake yi ba addini bane kenan, ka gane? Addini sahiha, addini ingantacce. Wa izalatu ma yabda'u fi nazariha bid'atun, da kuma kawar da abin da suke aka kirkira fi nazariha, a kallon izala. Wato Allah in ya tashi kama in izala ko, wallahi malam, da kuna zaune za su wargaza kansu. Kaga wannan su suka rubuta littafin su ne. Ina da littafin da aka rubuta tarihin izala, ina da littattafan su wanda suka rubuta tarihin su. Akwai wani malami, limami ne a wata karamar hukuma Barkin Ladi Local Government a nan Plateau State, wanda ya rubuta littafin faruwar izala ko kuma kafuwar izala a Barkin Ladi da Plateau State, ya kawo abubuwa da yawa. To a ciki akwai wani malami, a Sheikh Malam Talha, wanda ɗan Ganarop ne amma ya koma Hadeja, yanzu haka yana Hadeja, yana raye, kuma na tabbata 'ya'yansa suna bibiya na kuma suna jina, shi ma na san yana jina. Shi kuma wancan, shi ma wancan, a'a, shi ya masa raddi ne. Ya rubuta littafin raddi gare ta.
Tarihinta ne kuma raddinta ne.
Raddi ya mata. A'a, sun rubuta tarihinsu, ka gane cewa sun rusa ɗariƙar Tijaniya a Bariki da local government, yanzu an karya ta. Shine shi kuma ya masu raddin cewa ƙarya suke yi, tana nan.
Muna nan ba mu fasa ba.
Iya wuya, ba daga kafa. Shikenan.
Na fahimta. Na fahimta.
Sai ya ce a littafin, a tarihin Izala, suka ce a fi nazariha, a kallon Izala, a nazarin Izala, ba wai a'a a aikace practically, wai ce bid'atun, abin da ake din bid'a ne fi dinin Islami, a cikin addinin Musulunci.
Wato za su yaƙi duk abin da su suke ganin cewa ba addini ba ne ba, kamar ƙirƙirarsa aka yi zuwa cikin addinin Musulunci.
Bid'a ne. Shikenan. Kuma daɗin abin shine, Malam Ibrahim, ba wai a mahangan addini ba ne ta gane cewa wannan abun bid'a ne, a'a, abin da suka ce wa izalatu, a nazarinta, su suka faɗa da kansu, ga littafi nan, ya ce a li hadafi bath at-ta'limat ad-diniyya as-sahiha wa izalatu ma yabdu fi nazariha bid'atun fi dinil Islami, da kawar da abin da aka kirkira a kallon Izala, fi nazari, a kallon ita Izalan kenan, bid'atun, wani abu bid'a ne fi dinil Islami, a cikin addinin Musulunci.
A nazarinta. Na'am.
Kaga ba a kallon ilimi na Musulunci ba. Saboda shi yasa nake cewa babu sunna ƙwaya ɗaya a duniya da Izala ta taɓa kawowa, wallahi tallahi babu. Wannan sunan Annabi Muhammadu ne, an daina yi, Izala ta dawo da shi, ta sabanta shi ana yi, babu shi wallahi. In kuma akwai, yau a fito daga sunnan da ta mutu, amma an dawo da ita, Izala ne kuma ta dawo da ita ana yin ta, sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ne. In an kawo daga yau ne na koma Izala. Na tabbata yin Izala suka samu iri na Malam Ibrahim, ya kai kake gani?
Akramakallahu. Ai kai sarkin yaƙi ne.
Kaga sun samu takobi. To a nan sai suka ce a kallon su su ne tunanin su abu wannan abun addini ne, kamar yadda shi Muhammadu bin Abdulwahab yake tunanin cewa abin da yake addini ne, kamar yadda dan uwansa ya dinga masaradin cewa wannan abin da yake ba addini ba ne, amma kuma ga nasiha ina muku ina muku ina sauransu. Sai suka ce a tattakhizul jama'atu muftaran fi Madinati Jos wa Kaduna. Sai aka ɗauki wasu mutane a Jos, a birnin Jos da Kaduna, tata idaratul Abdullahi Balalau. To wannan na da ke na yanzu kenan, a ƙarƙashin jagorancin Balalau, ra'isan idaratin ra'isul idara idariya Muhammad Sani Yahaya Jingir, ra'isu li majlisul ulama, ƙarƙashin kaga ita ƙungiyar gaba ɗaya shugabanta a yanzu kenan. Wannan sun ba da na yanzu ne, amma za mu koma baya. Za mu koma baya dan bayan muke nan.
Yawwa.
Wannan abin da suka rubuta kenan. To mu kuma mun san abin da su ba su rubuta ba, ban san shi ba. Alhamdulillah, shukran lillah fakhra.
Ko suka ɓoye dai ko?
Ko sun ƙone, mu iyayenmu suna da shi, kuma muna da shi, yana hannunmu yanzu, ya shigo hannunmu. Saboda haka alhamdulillah abubuwan da yawa sun dawo hannunmu, shi yasa Izala babu motsin da za ta iya yi a gabanmu, sai dai kawai mu kalle ta mu yi shiru. Wanda kuma bai sani ba sai ɗauka addini ne, amma kuma mun san ba haka ba ne.
Akramakallah.
Yake cewa a lajanan Izala, ita shugabar ƙungiyar Izala a yanzu kenan shine Balalau, Abdullahi Balalau, ra'isan li idaratil li idara. Yace kuma Muhammad Sani Yahaya Jingir ra'isan li majlisul ulama. Sani Yahaya Jingir kuma shine shugaban majalisar malamai. A lokacin da suka harɗe ne, ka san kwanaki can Izala ta harɗe ko? Aka ce Izalan Jos da Kaduna sun haɗu, aka harɗe. Sai kuma wasu waƙe za mu zo kai wanda kuɗi ne ya rarraba su, suka samu damuwoyi, wanda can ma da suna tare, dalilin kuɗi ne ya haɗa Staliya da su Taliya da su bawa mai shinkafa, Malam Ibrahim bawa mai shinkafa, da su mai Gwandu lokacin suna nan yana raye, da su Sama'ila Idris, da su Utillin, da su Yusuf Samburga Cikum, da wannan Yakubu Musa Kafancan, dukkansu, da kuma wa suke ce sautin sunna, shi ma duka diga sunan dai Yakubu Musa sautin sunna ko kuma sautin sunsuna. To dukkansu a wani lokacin suna wannan kujeran. To sai ya ce hasalat niza'atin dakhiliya shadidatin fi manzima ba'da mauti ra'isiha al-awwal wa mu'assisiha laha al-Sheikh Ismail Idris Zakariya. Kuma ba haka ba ne, a ƙa'ida shine sai sa a Sheikh Ismaila bin Idris, Ismaila Idris bin Zakariya. To babu, saboda haka akwai ero a nan.
Saboda haka su hau su gyara, ko kuma mu ci gaba da gyara musu. Wallati addat ila infisalil jama'ati ila qismaini ma'a munafisatin bainahuma ala idarati wal atba' li jama'ati zatil biɗa wa Iqamatis Sunna nashadatin iddatun ala sa'id ad-dini wa ijtima'i dakhil Nigeria wa buldan wa mujawaratin mislu Niger wa Cameroon wa Chad wa laha qana'atul fada'iyya wa maziya'iyya.
Akaram
Yace suka ce kafin mutuwan, bayan asalin Malam Sama'ila Idris ya mutu, daman shine shugabanta gaba ɗaya. Shugaban majalisar malamai a lokacin shine Malam Sama'ila Idris. Shugaban ƙungiyar kuma shine Mai Gwandu. Mai Gwandu dan mulki ne shi ma, dan kanin sarkin Bukur ne a wannan lokacin. Saboda haka su duk inda su ba da kujera to suna bayarwa mai kuɗi ne, ba sa ba wa talaka, saboda talaka ba ne samu.
Sarkin ina?
Sarkin Bukur a nan Plateau State ne, a Jos South Local Government. To wannan an yi wannan waƙiyan ta wuce. Malam Abubakar Gumi ya samu wannan abubuwa, ya samu wannan abubuwan sun samu karbuwa a Najeriya. To daga ciki Malam Ibrahim.
Tunda na gani bai sauke ni ba.
Assalamu alaikum.
Duk da cewa dai ga hadari mu ma a gari. Ina tunanin Allah zai iya albarkacin mu mu samu ruwa. Assalamu alaikum.
Malam Ibrahim, ana jina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Network ɗinka ne ya rawa.
Shikenan. Network ɗina ya dawo yanzu? Assalamu alaikum.
A normal.
Masha Allah. To shikenan.
Ina sauraron ka, malam.
Masha Allah. Malam Sama'ila Idris lokacin ya ci gaba da yaɗa ƙungiyar Izala, almajiransa suna nan suna almajiran Gumi sun bazama ta wani gefe, shi kuma Sama'ila Idris shi ma ya bazama yana ta ana kafirta mutane, abudantar da su, ana cewa kowa ba musulmai ne, su ne kaɗai musulmai. Yanzu zaka ga bidiyo da na turo maka na gaba shine bidiyon afuwan, kafin na ma bidiyon tukuna, wanda ya fara wa bawa Izala office a Najeriya gaba ɗaya da matsayin sun kafa office ɗin ƙungiya shine Faisal Alhaji Fasali. Alhaji Fasali a Jos yake.
Alhaji Fasal ya ina yake?
A Jos.
Na'am.
Ai nan aka yi ta, ai nan aka yi komai da komai nata, wanda kuma ya mai mata rijista ita ne headquarter ai daman.
Ita ce
Shi Gumi yana can daga can yayi lambo a Kaduna. Su kuma wayannan yaran in suka rikice suka rikice sai su je gurin shi, shine zai je ya sulhu. In an samu rikici ya je sulhu a warware, in an ba da kuɗi ba a raba da kyau ba sai a je can a warware. Wanda eto ai shi ma ya danna kuɗi miliyan 30 ɗin nan, a gaya mana me aka yi da shi. Muna bin Izala bashi.
Ya zama kamar uba kenan.
Ai shine uba, shine ubanta. Shikenan shi yaya ada shi ya mata rijista, shi kuma Inuwa Ali shi ya gabatar da ita da aka zo a studio, a Rampam Studio aka gabatar, aka yi komai da komai aka gama. To lokacin ana nan ana tafiya sai aka ce to Izala ba ta da office. Sai Alhaji Fasali shi ya ba su office, ya ba su, ya fara ba su office ya gaba ɗaya. To a lokacin sai suka bazama suna shiga ƙauyuka, suna bin Fulani Fulani da mutanen gari da ƴan ƙauye da sauransu, sai ana bi saboda Idris yana ta abubuwansa. Shikenan a nan suka samu suka kwakwashi abu na kwasa. Amma kuma daga cikin kaga duka wannan abun, Malam Ibrahim,
Na'am, akramakallah.
ba su da jagoranci saboda al'amarin duniya ne. Yanzu ko siyasar Najeriya, idan wannan ya hau kujera za a ga ɗaya na sukansa, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To Izala siyasa ce, ba addini ba ne. Amma kuma akwai cassette da na tura maka video na Abakar Giro Argungu, Malam Abakar Giro Argungu, wanda ɗazu sarki zake mutum ai
Tijaniya ko Kadiriya, oho, ɓangaren Shi'a, ɓangaren gargajiya, da ɓangaren ahli sunna.
Babu inda rashin ladabi ya aje kaya ne sai ƙungiyar ahli sunna. Wallahi ku bincika da kyau, kowan mu kuri ya kai da babbana. Bai yiwa ko ai addini babu babba, wallahi bai yiwa. Dole sai akwai babba. Ku bibi ƙudan zuma, sanda duk ƙudan zuma ya taso, sarauniyarsu wallahi tana nan. Ku bibi tururuwa, ku karanta kissa Annabi Suleiman, ku ga abin da sarauniyarsu ta faɗa musu. Ku diba cikin jakai akwai shugaba, cikin awakai akwai shugaba, ku diba ko ina akwai jagora. Wallahi in kun ce ba ku yadda kowa babba, addini ne abba a yadda da shi ba, kuma ƙarya ne, ba ahli sunna muke ba.
To Malam Ibrahim, kaji cewa jakkai da awaki da kaji da kuɗin zuma duka suna jagoranci, amma Izala ba ta da shugabanci. Daga bakin Malam Gero Argungu, ba daga bakin Muhammadu Awolu Zaki Jos ba.
Naji. Daga wajen
Mu kuma dama mun san kawai tana tafiya ne a watse, a tarwatse, dan ni in na faɗa za su ce ai na masu kage. Ban faɗi gaskiya ba.
Gaskiya ne, Gara ka bari ɗan ahali ya yi.
Yawwa Ahmad, ka san dama fasalu ala zikri kuntum la ta'lamun. Ba su da tsari, ba su da shugabanci, ba su jagora, kuma ba su da ladabi. Ba in ji shi kuma da gaske ne ba su da ladabi. Kaga yadda wancan Ibn Taymiyyah bai yi ladabi wa malaman zamaninsa ba, haka Isma'il Idris ya raina malamai ya zage su, Gumi ya zage malaman Najeriya, ya zazzage su, duk ce kowa baya addini, shi ne kadai yanzu ya fito da sabon addini, shi yasa ya rubuta al-aqidatu sahiha. Shine Maulana Shehu Sani Kafanga ya masa raddi da cewa al-aqidatul fasida.
Fasida.
Shikenan, ba su da kunya, ba su da kunya. Gushifa lahum jilbabul haya, an riga an yaye musu mayafin kunya. Manzon salama kuma dama ya faɗa mana a hadisi yana cewa man laysa lahu haya'u laysa lahul iman. Duk mutumin da ba shi da kunya to ba shi da imani. Manzon salama ya ƙara faɗa a hadisi yana cewa al haya'u min al iman, kunya na daga cikin imani. To Izala ba su da kunya daga bakin malamin su. Mu in mun faɗa su ce a ba mu musu adalci ba, musu kaza ba. To saboda haka gashi nan Gero ya tabbatar cewa ba su da kunya, ba su da adalci, ba su da shugabanci, ba su da jagoranci. Awaki ma sun fi su, jakai, jakuna sun fi su, kazuna sun fi su.
Muna godiya da ziyartar wannan channel namu na Zumuncin Mu TV da kuka yi. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu kawo muku ci gaban karatu na kashi na uku kenan cikin halka ta ɗaya. Kada a manta a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa ta yacce da zara an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za mu sanar da ku. Sannan a danna like don karatun ya je ka ragowar 'yan uwa don al'umma su amfana. Sai mun bar ku haka, sai an jima, mu haɗu a kashi na uku insha Allahu.